Siddiqan, mai yawan gaskiya ne, nabiyan, kuma annabi ne. Yawan gaskiya, har yau kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa shi annabi ne. Allah yana ba mu labari akan Annabi Ibrahim. Iz qala li abihi ya abati. A ambaci lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, ya babana, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a? Me yasa kake bauta ma abinda baya ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'an, kuma in wani bala'i ya zo bai iya kare ma wani abu? Ka kafu ga bautan wayannan ababu wanda ba su da wani amfani. Wannan abin da ake bauta baya jin ka in kana kiransa, baya ganin ka in kana nan ko baka nan, kuma wala yughni anka shay'an, bai wadatar da kai daga wani abu. In azaba ya zo ma bai kare ka, shi kansa bai kare kansa. Ana Annabi Ibrahim yana kiransa ta hanyar me? Ta hanyar hankali. Akwai mutanen da suke gane gunki ba abin bauta ba ne ta hanyar hankali. Almuta'allihina a zamanin jahiliya akwai ire-iren su Abu Zarri da ire-iren su da yawa, wa'anda tun kafin risala samawiyya ta same su suka gane cewa ba a bautan gunki, suka gane gunki ba abin bauta ba ne. Duk da a Jaziratul Arab a lokacin ba abin da ake illa bautan gunki, amma ba sa bauta ma gunki. Kuma ta hanyar hankali da suka yi amfani da shi suka gane cewa girman ɗan adam bai dace ya faɗi gaban wannan dutse ba, ya yi itibarinsa Allah abin bauta, baya je. Akwai wani da tun kafin, tun a jahiliya, raƙumin shi ya ɓace ko taguwa ne, ya da kisan yake yayi nema bai samu ba, sai ya biya inda wani gunki a Ɗaifa, ya roƙi wannan gunki ya agaza ya ga taguwa ta yi. Lokacin da yake tabahul a gun gunkin, yana roƙon gunki ya gwada mai taguwa ta yi, sai ga kurege saman gunkin, ya haye gunkin yana ma gunkin hitsari. Ya ce, kai, anya ko gana kullewa? Ce, a kai, wallahi nan ba Allah na ba. To daga wannan rana ya gane, ba ta da annabta ba, ya gane cewa dai ashe gunki ba abin bauta ba ne. Ya ce wala duk Allahn da kurege ka hawa ya mai hitsari, ya ce bai cancanci a bauta mai ba ko a roƙe shi. Domin ya ɗabi'a ɗan adam daidai da kuje bai bari hau huska tai, ko ba haka ba ne? Yanzu zai sa hannu ya kaɓe shi. Haka ne? To ya za a yi kuma abin da Allah su kutum ka yadda kuma ya zo ya hau ya haye maka ya maka tsari? Ya ce kai, wannan ba Allah ba ne. To da waɗannan da yawa wasu suka gane. To inda Allah, inda ɗan adam ba dan sa hannun masu reno ba da ƴan gari da abokai da kanshi, automatikiyan yadda Allah ya halice zai iya gane akwai Allah. Amma abin da ke hanawa shine wanda ka taso cikinsu ne, in ba su yadda da Allah ba, suna cewa Allah uku ne, sai ka ce Allah uku ne. In ka taso cikin masu cewa Allah 10 ne ma, sai ka ce Allah 10 ne. In ka taso cikin masu bautan sanuwa, za ka bauta ma sanuwa, la mahala. Sai dai in inaya ilahiyya ta riske ka daga baya, ka yi amfani da ƙwaƙwalwa da hankali, ka gane cewa waɗannan dai ba alloli ba ne. Amma a ɗabi'a reno tasiri yake maɗa, sai in ya zan shi ba annabi ne, kamar abin da za mu gani nan ga kisa Annabi Ibrahim. Ina ba ta fahimce ni. Duk da anan muna ji yana cewa ya abati, ya tashi ƙarƙashin wannan ammi ɗin shi ne. Duk da yana bautan gumaka, Annabi Ibrahim bai bauta ma gunki ba. Kun san me yasa? Shi addini, imanin annabawa da wasiyai fitiri ne, imani ne alfitri, imani ne ba iktisabi ba irin nau da naku, a'a. Imani ne na tun azali, zaunannen imani ne, baya gusawa. Misali, kuna gani inda ba Annabi Ibrahim ba ne ya tashi hannun mai bautar gunki, me zai bauta ma? Shi ma gunki zai bauta ma. Ba ku hangen lokacin da aka jefa Annabi Musa a ruwa, ya kulle gidan Fir'auna mai cewa shi Allah ne, sannan kuma yana bautan gumaka. Musa ya bauta ma gunki? Ya taɓa yadda Fir'auna Allah ne? Wa ya hana Musa ya ce Fir'auna Allah ne? Wallahi da ni ne ko kai, to sai mun tashi da wannan aƙida dole, la mahala. Inda liman, to mu ba da misali ba dan abin gaba, ya ƙure limanci Limamin Kaba za mu ce, mu kure limanci, ba wai dan imani ba, dan kure limanci. Sai ya haifa ɗa ya kai shi Vatican, sai yaron nan ya tashi Vatican a cikin wannan fada ko a wannan bi'a ɗin ta wannan ƙasa ɗin. Kun san me zai zama? Wallahi Kirista zai zalla mahala. Inda Pope, ina nufin Paparoma, zai haifa ɗa ya kawo shi wata ƙasa ta musulmi ya tashi ciki, wallahi musulmi zai tashi la mahala. Amma kun gane da imanin annaba ke fidiri, su ko an jefa su a cikin wurin da ke kwatami ba sa datti. Don haka Annabi Ibrahim bai taɓa tasirantuwa da wannan amminsa ba da ke bautan gunki, ya yi bautan gunki da baya tuba. Allah bai wannan. In annabi ne ko wasiyi, ba yadda za a yi su bauta ma gunki. Sannan kuma Allah ya aiko ka annabi, bayan da kai baki ne ya maka farin fenti, Allah bai wanka. Mumini na iya yin wannan, amma in za ka zan annabi da Allah ya zaɓa, Allah bai bari kai kafirci sannan ka musulunta ya ce kuma kai ka zo ka yaƙi shirka, Allah bai wannan. Tun farko baka shirka ba. Mu duba mu gani dan mu gane menene imanul fitri. Lokacin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya tashi a garin Makka, mai yau mutanen gari duk da gidansu ba a bautan gunki, amma galibiyan garin Makka da mutanen garin Makka me suke bauta ma? Gunki suke bauta ma. Annabi Rahama ya bauta ma gunki? Ya ci mushe? Ya yi caca? Ya sha giya? Hasha wa kalla. Me yasa bai yi ba? Shi annabi ne. Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib, duk wani sahabin da za a ɗauko ma a jinjina wanda ya rayu Makka, tsohon mashayin giya ne da bautar gunki, banda wa? Imamu Ali. Shi bai taɓa bautan gunki ba, mamansa ba taɓa bauta ma gunki ba. Me yasa? Saboda shi hujjan Allah ne. Ba yadda za a yi hujjan Allah ya bauta ma gunki daga baya musulunta, saboda tun ran gini ran zane, ran da Annabi Ibrahim ya roƙi imamanci ga zuriyarsa, Allah ce la yanalu ahadi zalimi. Azzalimai wanda suka bauta ma gunki ko suka yi ma Allah shirki ba su samun alƙawalin mu na wulaya. An gane? Wanda Allah zai bayar ka ya baka wulaya ka zama cewa hujjan Allah a doron ƙasa bayan ka yi bautan gunki, Allah bai bada wannan. Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke da imani menene alfitri, imanin sa fitri ne. To haka ne abin da ke faruwa a nan ya jama'a. Annabi Ibrahim alaihi salam yana da rasihin imani ne tabbatacce. Wannan imani baya gusawa, kuma reno bai mai tasiri, bi'a bata mai tasiri. An fahimta? Sai ke cewa ya abati, ya baba, ma'ana ya abi ne, amma saboda tabbatuwan idafa da mubalaga sai aka sa ta'ul mubalaga. Ya abati, ya ce ya abati, ya babana, inni qad ja'ani min al-ilmi, lalle ni wani abu na ilimi ya zo mini daga Allah, ma lam ya'tika, wanda kai bai zo maka ba, na san abin da baka sani ba. Yanzu ni annabi ne, jekada ne na Allah. Allah ya aiko ni da manzanci, ina da ilimin da baka da shi. Fatbi'ini, ka bi ni ya baba, ahdika siratan sawiya, in shiryan da kai tafarki miƙaƙƙe. In ka bi ni zan shiryar da kai hanya miƙaƙƙiya. Wannan aya na nuna mana tabi'iyya ba wai yawan shekara ba ne, a'a, ilimi ne da wanda ake kan shiriya. Wanda ke iya zamowa madugu ba wanda adda yawan shekara ba ne, a'a, wanda ya dace ne ya san hanya, dole shi ka zamowa madugu. Ina ba ta fahimce ni. Idan wannan kakanka ne, an kama hanya a sahara, shi bai san hanya ba, waye gaba? Shekaru na aiki. To haka ne, wanga shi annabi ne. Kasantuwan shi annabi ne ya jama'a, saboda shi annabi ne sai ya zama mai Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ilimin da wannan mutuna, wannan baban na Annabi Ibrahim bai da shi. Sai ya ce masa wani abu ya zo mini na ilimi wanda kai bai zo maka ba, ka bi ni in shiryar da kai hanya mai kakka. Ya abati, ya baba, la ta'budu shaytana, kar ka bauta ma shaytan, ma'ana kar ka yi da'an shaytan, ka dinga biye ma shaytan kana bautan gonin Allah ba Allah ba. Inna shaytana, lalle shaytan, kana lirrahmani asiya, bai gushe ba game da Allah mai rahama mai sabo ne, domin yayi ma Allah tawaye kuma Allah ya kore shi daga fadansa.
Shaiɗan tsinanne ne, bauta ma gunki biyayya ne ga shaiɗan. In saki wannan layi baba, ba ta bullewa. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min arrahman. Ya baba, ina jin tsoron ya shafi wata azaba daga Allah mai rahama in ta shafe ka, an ga fatakuna li shaytani waliya, sai ka zamo abu majibincin sha'ani ko masoyi ga shaiɗan. Domin yin ƙememe ga karɓa saƙon da na zo da shi, ka kai cewa za ka bauta ma gumaka, to za ka zama wa waliyin shaiɗan ne, ma'ana masoyin shaiɗan. Shi kuma Allah ya hane mu mu riƙi shaiɗan masoyi. Sai Annabi Ibrahim ya ci gaba da yi mishi wa'azi akan ya kauce mahudura ta faɗawa a cikin soyayyar shaiɗan, ka fanɗare ma saƙon Allah ka bi shaiɗan. Bayan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zuba wannan wa'azi mai tsada ga wannan ga Azara, ya zuba wannan wa'azi, ƙala, sai ya ce masa: Araghibun anta an alihati ya Ibrahim? La in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliyan. In sai ya ce: Aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Shin wai ya Ibrahim, yanzu kai mai kwaɗayi ne daga barin allola na allolinmu? Wa'annan allolin da nake bauta ma, yanzu kai yunƙurinka, haƙoranka, ba za ka bauta musu ba, za ka bi wata hanya daban wadda ba tawa ba. La in lam tantahi, idan baka hannu ba daga wannan aikin da kake yunƙurin yi na ƙin bauta, na bi ƙin bautan gumakan da nake bauta ma na kakanni da iyaye, la arjumannaka, wallahi zan jefe ka, zan jefe ka. Wa hajurni maliyan, ka ƙaurace mini lokaci mai nisa, lokaci mai tsawo, ka ƙaurace mini, bana buƙatan ganin ka. Wannan wa'azin da kake mini bana son sa, kuma ƙaurace mini lokaci mai tsawo. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ji wannan daga babansa, in ƙala, sai ya ce: Salamun alaika, a amincin Allah a kanka, sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan nema maka gafaran mai renona, innahu kana bi hafiya, lalle game da ni Allah masani ne mai luɗufi, yana da tausayawa ga sha'anina. In na nema maka gafara, Allah zai yafe maka. Wa atazilukum, ya ce zan ƙaurace muku, wa ma tad'una min dunillah, da duk abin da kuke kira ba Allah ba, duk abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, zan ƙaurace musu. Wa ad'u rabbi, kuma ina roƙo ga mai renona, na'am, asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Ina ƙauna kada in zamo game da kira ko roƙon da zai ma mai renona, kada in zama wanda zai yake maran arziki, wanda Allah ba zai ansa masa ba. Ba na fatan haka. In na roƙi Allah na, Allah zai amsa mini. To bayan da Annabi Ibrahim salamullahi alaihi ya yi wannan gargaɗi, Allah ya ce: Falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna min dunillah. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ƙaurace wa mutanensa da duk abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, wa habna lahu Ishaqa, sai muka yi ma Annabi Ibrahim baiwa Ishaqa, wa Yaquba, muka bashi Annabi Yaquba, wa kullan ja'alna nabiyyan, kowane daga wayannan biyu mun sa su annabawa ne. Mu koma magana akan yadda Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa Azara babansa. Shin wai Azara ba mahaifi ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam? Har daga cikin iyayen annabawa akwai waɗanda suke mushrikai? Domin abin da ke nunawa a nan shine kalman ya abati, ya baba, kalma ce da take nuna wannan mai bautan gunki baban waye? Baban Annabi Ibrahim ne. To amma haƙiƙanin wannan kalma tana nuna ubansa ne da ya haife shi, ko amminsa ne? Menene iskali a nan? Allah ya ce innamal mushrikuna najisun. A taƙaice su mushrikai najasa ne, su kuma annabawa menene? Ɗarkaka ne. Allah yana saka abu mai ɗarki a cikin najasa. Riwayoyin da suka tabbatu wayanda Annabi rahama ke cewa An haife shi ne daga tsatso ɗaɗɗarka zuwa mahaifa ɗaɗɗarka. Ya ce najasa na jahiliya da sifahu ɗin jahiliya bai shafe ni ba. To in muka ɗauko wannan, ina ne ishkali yake? Sanda ka kora tarihin annabin rahama, zai tuke inda wa? Inda Annabi Ibrahim. In ka tsallaka zuwa mahaifin Annabi Ibrahim, shi kuma an ce mushriki ne. Nasaban manzala ta samu me? Wannan shine nan ne maganan yake. Akwai abin da ke dame ma mutane da yawa kai lokacin da muka tsayuwa akan itikadin cewa Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne. Suna ga wannan kaman ma ai wata kaba'ira ne. Gashi Allah ya ce yana ce ma Annabi Ibrahim na cewa ya abati. To akwai bambanci tsakanin abbu da walidu. Ina ba ta bayyance ne. Ana iya kiran wanda ba shi ya haife ka ba abbu, amma wanda ya haife ka kaɗai kake iya kiran me? Walidu. Nan me yake faɗa? Shin yana cewa ya walidi ne? Haka yake faɗa? Me yake cewa? Ya abaci. To mu koma a wani aya na Alƙur'ani ta warware muna wannan ba tare da ra'ayin wani mai ra'ayi ba, mu gane cewa a'a, ana iya kiran wanda ammi ko kaka a matsayin uba. Suratul Baqara aya na 133, inda Allah yake cewa am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut. Ko kuna halarce ne lokacin da mutuwa ta halarto ma Annabi Yaqub? Iz qala li banihi, lokacin da Annabi Yaqub ya ce ma 'ya'yansa, ma ta'buduna min ba'di, me kuke bauta ma ne a bayana? In na tafi na baku, me za ku bauta ma? Dukkanin annabawan Allah suna tsoron ‘ya'yansu su yi ma Allah shirki. Don me? Duk wanda ya ma Allah shirki ba zai zan imami ba. Wannan yasa suke da ƙarfafawa a wajen ganin ‘ya'yansu ba su kauce ma hanya ba, sun bauta ma wani Allah. Sai ke cewa me kuke bautawa a baya, me za ku bauta ma a baya na? Ƙalu, suka ce na abudu ilahaka, muna bauta ma abin bautanka, wa ilaha aba'aka, da abin bautan iyayenka. Kaga me suka ce? Aba'aka, iyayenka shine abbu, ba shi muke magana ba. To sai suka ce masa Ibrahim, muna bauta ma, za mu bauta ma abin bautan Annabi Ibrahim. Yaqub dan waye? Dan Annabi Ibrahim ne ko? To sai ce wa Isma'ila, za mu bauta ma abin bautan babanka Isma'il. Shi ko Isma'il me yake ga Annabi Yaqub? Ha? Ban ji ba? Ban ji ba da kyau. To a nan ma da ake magana, ai shi Annabi Ibrahim ya aihi Isma'il da Ishaq ne. Shi Ishaq shi ya aifi wa Yaqubu. Kenan Ibrahim me yake ga Yaqub? Amma sai aka kira shi me? Uba. Ko ba gaba ne? Nan da suka ce na abudu ilahaka wa ilaha aba'aka, sai suka ce Ibrahim. Ibrahim kuma ai ba baban Annabi Yaqub ba ne, kaka ne. Amma a kira shi me? A kira shi uba. Suka ce wa Isma'ila, haka za mu bauta ma abin bautan Annabi Isma'il. A matsayin mi kuma so kira shi a nan baba, alhali mina na shi ammi ne, ɗan uwan baban shi ne. Sannan suka zo da asalin uban na Annabi Yaqub, suka ce wa Ishaqa. Kaga da kaka da ammi da uban da ya haifa gaba ɗai an kira su abbu ko aba'u, ko ba gaba ne? Kun fahimta da kyau? Suka ce ilahan wahidan, abin bauta guda, wa nahnu lahu muslimun, mu game da wayannan allolin da suke bauta ma muke miƙa wuya. Ya jama'a, kenan wannan aya ta gwada mana an kirayi kaka da lafazin me? Uba. An kirayi ammi da lafazin me? Uba. Sannan kuma an kirayi uban da ya haifa na tsatso da lafazin me? Abbu. To da haka a Azara ashe ba baƙon magana ba ne in aka ce ba mahaifin Annabi Ibrahim ba ne. Dan me? Tare da ittifaƙin dukkanin nasaba, ma'ana masana nasaba, In kana so ka koma ma tarihin silsila ta nasaban Annabin Rahama sallallahu alaihi, in aka ce Ibrahim sai a ce bini Tarikh, ba a ce bini Azar. Ku koma duk littafan tarihi na duniya, za ka ji an ce Ibrahim bin Tarikh, ba inda za ka ji an ce Ibrahim bin Azar. Kenan Tarikh shine mahaifin Annabi Ibrahim. Kenan Azara wannan baban shi ne, amminsa ne, ba asalin uban da ya haife shi ba ne. Ina ba za bayyance ne, an gane maganan? Da wannan dalili wanda in ka koma ma tarihi za ga ana cewa Ibrahim bin Tarikh, ba a cewa Ibrahim bin Azar, ba a barin haka. Kenan ya gwada wannan Azar din menene gare sa? A amminsa ne. To aka ce Azara ya zama munajjam ne, yana bautan tauraru, kamar wanda ke bautan tauraru wai shi ake nufi da Azara. Akwai maganganu da yawa da malamai suka yi da sassaɓani akan cewa annal muradu al'abu huwa alwalidu aw al'ammu. Idan an ce uba, shin shi uba ana nufin walidu mahaifi ko ammi ake nufi? Ko da kaka kansa ma ana iya kiransa me da me yake da suna al'abu. To saboda haka wannan sai ya nuna ashe Azara ba shine asalin mahaifin Annabi Ibrahim ba. Da wani dalili, akwai maganganun da waɗansu maluma suka yi, misali inda Allah ya ambaci wannan neman gafara da ya yi. Misali Allah na cewa wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyahu. Ba ko bai kasance ba neman gafaran da Annabi Ibrahim ya yi ga babansa face dan alƙawalin da ya masa. Ba mun karanta ba ya ce la astaghfiruka rabbi? To wannan alƙawali ne ya ce. Sai Allah ce to ba komai ba ne illa an mau'idatin ko wa'adaha iyahu, face yayi manema mai gafara ne ga wannan alƙawalin da yayi. Falamma ta bayyana lahu, da ya bayyana ga Annabi Ibrahim annahu, wannan Azaran, aduwwun lillahi, maƙiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai kuɓuta daga gare sai yayi mai tawaye. Mu ji da kyau wannan ayan ta Alqur'ani a Suratul Tauba, ayan 114, ta gwada mana Annabi Ibrahim yayi tawaye wa wannan uban nashi ko bai yi tawaye ba? Yayi tawaye. To tunda yayi tawaye, sai ƙarshen rayuwansa can Allah ya hikayanto muna magana Nabi Ibrahim yana ce wa qala inni zahibun ila rabbi sayahdin. Annabi Ibrahim ce lalle ni mai tafiya ne zuwa ga mai reno na, ma'ana zan yi hijira in je wa Allah na. An gane ko? Zai shiryar da ni. Rabbi habli min salihin, ya Allah ka bani in kasance daga cikin mutane na gargaru. Mun ji wannan. Wannan a cikin Suratul Saffat aya na 99. In muka koma a cikin Suratul Maryam da Allah ce falamma itazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Wanda aya mun karanta yanzu muke dab da tafsirin ta ko? Allah ce lokacin da Annabi Ibrahim ya kaurace musu da suke bauta ma koma bayan Allah, mun ba shi kyautan Annabi Ishaqa da Yaquba, kowane daga cikin su mun saka su sun zamo annabawa ne. To bayan da duk wannan ya faru, kenan zahirin lamari Annabi Ibrahim ya yi hijira ya bar wannan gari, kuma ya bar'anta daga wa? Daga wannan baban nasa da yake bautan gumaka. Haka ne? To tun da mai bara'a, sai Allah ke cewa wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalad amina. Ambaci lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ya mai renona, ka saka wannan gari ya zamo amintacce, har ya zuwa ƙarshen wannan addu'an. Da inda ke cewa alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibri Isma'ila wa Ishaqa. Yabo ya tabbata ga Allah wanda ya bani bayan girma, ya bani ‘ya'ya biyu, Annabi Ismail zabihullah da kuma Ishaqa Salamu alaihi. Mun ji wannan. Wannan duk yana gwada muna ƙarshen rayuwar waye? Ƙarshen rayuwarsa ne. Sai ce rabbana ghfirli wa liwalidayya, ya Allah kai gafara da ni, wa liwalidayya, da iyayena biyu. Kuna nufin baban da ya bar'anta da shi kuma shine ƙarshen rayuwa sai ce Allah ya mai? An gane ko ba gane? Bai ce rabbi gifirli wa li abi ba, nan wali wali dayya, bai ce rabbi gifirli wa li abi. In na ce rabbi gifirli wa li abi, sai mu ce yana addu'a ga wancan uban ne nashi. To amma yanzu Allah ya faɗa mana ya bar'anta daga wa? Azara. To bayan ya bar'anta daga gare shi, ya bar garin ma, ya bar shi gaba ɗaya. To na ne ƙarshen rayuwa Annabi Ibrahim kuma zai addu'a bayan an hana shi mai addu'a, kuma ya ce rabbi gifirli wa liwalidayya? Kun gane? Izan wannan ayan ta ƙarshen rayuwa Annabi Ibrahim da yake cewa rabbi gifirli wa liwalidayya, an ga walil mu'minina yawma yaqumul hisab, ta nuna cewa ashe Azar ba babansa ba ne. Domin ba zai yi ba Annabi Ibrahim ya nace ga nema ma mushriki gafara bayan kuma ya Allah ya ce ya yi mai tawaye. Shi ma Ibrahim ya ma'azara tawaye dan ya gane aduwullahi ne, makiyin Allah ne. Kuma ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahim ya ce Allah ya mai gafara, ya za a yi haka? Wannan ya nuna ashe babbansa ne. Wannan kuma addu'an da ke da asali iyayensa, mahaifinsa na hakika da ya haifai na tsatso da mahaifiyar da ta haife shi, su yake ma addu'a. Wannan addu'an kaɗai, wannan ayan in tana nuna cewa lalle ba Azar yake ma Azar ba babansa ba ne. Dan inda babansa ne, ƙarshen rayuwarsa addu'an shi ba za ta shigo a ciki ba. Dan bai dace Annabi Ibrahim ya nace da yin addu'a ga wanda amakin Allah ba. Annabi Ibrahim mai bara'a ne, yana bar'anta ga makiya Allah, ya yi gwagwarmaya sosai akan tauhidi. Wannan yasa muka faɗa muku cewa Allah ya ambace shi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani a haso 200, har a wajen ayoyi 200. Ina ba da an bayyance ni. To haka wa'yansu malamai suka tafi da dalilan da muka ginu a kai na cewa Azar ba mahaifinsa ba ne. To wannan yana daga cikin wayannan dalilai. Na'am, akwai irin su Al-Mustafawi yana cewa innal qawla bi islami aba'in nabi kulluhum lam yasbut. Yace wai faɗan cewa musulunci, faɗan cewa dukkanin iyayen annabawa musulmai ne bai tabbata ba. Wala mahzur fi aqlan wa shar'a. Al-Mustafawi ya ce babu abin tsoro ga haka a hankalce da shari'a. Wannan Al-Mustafawi yana da mu'jam ɗin Alqur'ani, wanda shi ma wannan da nake karantawa wani mu'jam ne babba na Alqur'ani na me yake suna Al-Ustaz Muhammad Wa'iz Zada Al-Khurasani. Littafi ne Qayyim game da sha'anin abin da ya shafi kamus ɗin Alqur'ani ko mu'jam ɗin Alqur'ani. Kusan dai a yanzu ba irin wannan littafi ne. To ya baje koli dalilai da hujjoji da ra'ayoyin malamai daban-daban akan abin da ya shafi wannan kalma, sunan na Azar kansa, da kuma mawqif ɗin malamai da ra'ayoyi daban-daban wanda mun taɓa yi ne. Wannan yasa ba mu da lokacin da za mu tsaya mu bi abin gaba ɗaya domin warware shi. Amma ko a haka dai yanzu an iya gane cewa dai Azara ɗin nan ba shine asalin mahaifin Annabi Ibrahim salamullahi alaihi ba. To sai me? Inda Allah yake cewa me? Na'am, wa wahabna lahum min rahmatina, sai muka yi baiwa gare su daga rahamanmu, wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyan, muka saka musu harshe na gaskiya Ali. Ana fahimta? Wannan aliyan alami ne. Akwai waɗanda ke cewa me yasa ba a ambaci sunan Imamu Ali al-Qur'ani ba? Shine As-Sayyid al-Murtada al-Husaini ash-Shirazi ya ce a'a, ba shi ya tambaya ba. Su yi tambaya a ina aka ambaci sunan Imamu Ali al-Qur'ani, shi ya tambaya. Amsa shine wannan: wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyan. Wannan kalma aliyan, Ali ne alaihi salam ake qarara.
Domin suna ne alami a nan, ba sifa ba ne. Idan kuna so mu gane, mu tsaya mu yi wani abu. Idan na ce muku mun sanya gare su daga rahamanmu, muka sa musu harshe na gaskiya, awwali mu ɗauke shi. An gane ko ba gane ba? In ce maka lawwali, to wane ne? Mutum ne alami ko kome? Alami ne. Da wurin za mu sa waja'alna wa wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqi. Mun ji wannan? Waja'alna lahum lisana sidqi. Ja'far ya hau ko bai hau? Ya an gane? Ya zan alami ko bai zan alami ba? Alami ne ko ba alami ba ne? Ina mace Ja'far. To akwai wani tawili daga ga wannan? Babu tawili. So daga wannan wurin abin nufi, Allah subhanahu wata'ala ya ba da wannan imamanci wanda zai ƙara sharrafa tsatson, zai ƙara sharrafa Annabi Ibrahim a baya, shine an saka Imamu Ali da ƴaƴan matu a bayansa, su ne waɗanda za su zama wa hujjojin Allah har zuwa ƙarshen rayuwa. Wannan tafsiri shine tabbatacce wanda har a cikin maluma na ahli sunna akwai wanda ya tabbatar da haka. Mai Shawahid Tanzil ya zo da wannan dalili kuma ya sarraha cewa wannan kalma aliyan alami ba sifa bace. Yace alami ne, suna Ali ne ake nufi. Ko kalle shi da kyau. Yace suna ne, sunan Imamu Ali ne shine ake nufi a nan karara daga wannan malamin. To saboda haka wannan yayi ma rubuta littafi, ya ce yake cewa limaza lam yusrah bismil Imami Ali fil Qur'an al Karim. Littafi ne musamman da Ayatollah Sayyid al-Murtada al-Husaini Ashirazi ya wallafa akan wannan, wanda yake kawo a cikin wannan littafi ya kawo dalilai waɗanda ke nuna wannan aya tana magana ne akan suna ko ambaton Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Kuma ya kawo ƙara'in da dala'il waɗanda ke daga abin da ya ɓadda wannan tafsiri ɗin taƙiyya. Taƙiyya. So da yawa baya maluma sun yi taƙiyya ga waɗansu mawaƙif waɗanda suka ɓatar da wasu haƙa'iq ɗin tafsirin Alƙur'ani. Sai aka ya kawo dalilansa da hujjoji da ƙara'in ɗin da ke nuna cewa a nan ne ya an ambata ko an sarraha suna ne na Amirul Muminin Ali alaihi salam a cikin Alƙur'ani. Kuma na yi wannan karatun musamman na kawo nan dalilai ɗin. Karatun zai kai kamar shekara 4 yalla ko 5, tsaka-tsaka ɗin wayannan lokuta. Yana nan aji a taska na, wanda ke buƙata ya je ya nemi wannan karatun ya ji. Mun ji wannan? Sai Allah ya ce me? Wazkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Wazkur, ka ambata ya annabi rahama. Wazkur, ka ambata kai mai karatu ko mai sauraren karatu a cikin wannan littafi Alqur'ani, ka ambaci kissa Annabi Musa. Innahu kana mukhlisan, lalle Annabi Musa ya zama mukhlisin bawa, yana yin abun da yake yi ne dan Allah. Wa kana rasulan nabiyya, Annabi Musa alayhi salam ya kasance annabi ne kuma jekada. Akwai wanda ake ba annabta ba jekada ba ne, ma'ana wahayi yana iya zo mai tsakanin shi da Allah. A wannan zamani da yake rayuwa, Allah yana buƙatan shi ɗai ya zartar da umarninsa, ba a kai inda kowa ba. Akwai wanda ake kira rasul, shine jekada, shi ko an ba shi saƙo ne ga kanshi da wani ne, wannan shine manzo. A nan ana iya samun annabi amma shi ba menene ba, ba jekada ba ne. Amma duk wanda a jekada rasul, to shi kuma annabi. An gane? To wannan maganan wa kana rasulan nabiyya, cewa shi man jekada ne kuma annabi ne, to ya nuna mana kenan ya ɗauki mukamai ƙwara uku kuma ƙwara biyu. Sannan kuma bayan haka akwai wanda annabi wanda me ba rasul ba ne. Daga cikin abin da ya faru gare shi bayan da abin da ya faru a Egypt, a Misira, Yana cikin gari, wani Baƙibɗe ya kama Bani Isra'il lokacin ana bautar da Bani Isra'il, saboda sun yi ma Allah laifi. Wannan laifi da suka yi ma Allah, sai ya sallada Ƙibɗawa a kansu, suka koma bayu. Aka dinga bautar da su shekaru masu tsawo. Amma almuntazar ɗinsu wanda zai tsame su shine Annabi Musa alaihi salam. Shi an muntazar ɗin Bani Isra'ila a wancan lokaci. To lokacin yana cikin gari, sai ya haɗu da wani mai da suna, aka samu rigima tsakanin ƙabilansa na Bani Isra'il da kuma wa'yancan ƙibɗawan. Sai ya nemi agaji ga Annabi Musa. Annabi Musa annabin Allah ne, na faɗa muku annabawa su sun yi zada ga komi. Wajen ƙarfi babu mai ƙarfin su, komi nasu na daban nan. Yana ce ma wannan mutumin, bashi da sha'aninsa, bar mai kayansa da zaka ƙwace, ce kai ma ina iya ma kaza. Yana tunkuɗa sai faɗi mutu. To wannan mutuwan da tunkuɗan da ya ma wannan dogarin ya mutu, kuma labari ya kula ita asilan da ya sa Annabi Musa ya sulale. An gane? Ya bar garin Misira, ya je hijira a Madayyana. Ya zauna a Madayyana shekaru da bai kasa ma 10 ba, domin yarjejeniya ta da ya yi da Annabi Shu'aibu, ya mai kiyo shekara 10, ya aurar da shi da ya ɗaya. Da wannan wa'adi ya cika, ya ba shi auren yar kamar yadda suke alkawari, ya kuma ba shi wani ɓangaren dukiya wanda zai tsayu da ita. To shine lokacin da yake dawowa daga Misira, daga Madayyana ya dawo Misira, Allah ya ce wa nadainahu, sai muka kirayi Annabi Musa min janibi turil ayman, daga ɓangaren dutse na dama, wa qarrabnahu najiya, muka kusatan da shi don mu gana da shi. Lokacin da yake tafi a cikin tsananin sanyi, ana hunturu, ga duhu, sai ya kalli, ya hangi wuta. Da Annabi Musa ya hangi wuta, duk wanda a cikin jeji yana jin ɗari, me yake buƙata? E shine sai ya ce wa iyalinsa, ku zauna a nan, na tsinkayi wuta, bari in je in samo muku wani makamashi da za ku ɗan ji ɗimi. Yana zuwa a wurin sai ji ana kira, an yi albarka ga wanda ke wannan wurin, an ga da wanda yake gefensa, an albarkace su. Ya Musa, ka zo a Wadil Muqaddas Tuwa. Haka Allah ya dinga yi wa Musa kirari, yana faɗa masa a ina yake yanzu. Musa ya dinga jin magana ko ina, ko ina magana tana fitowa, ba wuri ɗaya ma. Haka ya dinga jin magana tana zo masa ta kowace fuska. Daga nan sai Allah subhanahu wataala ya ba Musa annabta, ya ce masa, na aike ka zuwa ga Fir'aunu. Sai ce, Allah, ina da laifi dan na kashe wani Baƙibɗe, akwai kwaɓaɓɓa, yanzu haka in na zo akwai rigima. Ya ce sannan ɗan uwana Haruna ya fi ni harshe, aika shi tare da ni, ya ƙarfafa ni, in ni faɗa dinga cewa da gaske ne. Allah ce, to na aika ku biyu, ku je ku faɗa wa Fir'auna, ku je ku ida saƙo zuwa Fir'auna, ya ƙetare iyaka, ya dawo ma Allah, shi ba Allah ba ne. Haka Allah ya umurci Annabi Musa salamullahi alaihi. Allah ce wa nadainahu min janibi turil ayman, muka kiraye shi ta ɓangaren dutse na dama, wa qarrabnahu najiya, muka kusato da shi ganawa domin mu gana da shi. Daga nan akan hanya ya zama mi jekada zuwa Fir'aunu. Na gaya muku yadda Allah yake jarabtan waɗanda aka aika ma annabawa da yadda kuma yake jarabtan annabawa kansu. Mun dai ji duk rayuwar da Musa yo a can kiwo yake, yanzu kuma an aika shi inda wani mai mulki ya zo ya ce mai mulkin ya bi shi. Akwai rigima ko babu? Shi sa da ya zo ya mai wa'azi, ya kalle shi da sanda, dama da wurin kiwo yake ce mai ya ce wa kai mahaukaci.
Saboda yana jin yana giyan mulki da yadda yake cikin mulki da dukiya da zinari ne da komai na duniya ta mai daidai. Ka dawo ka ce mini wai kai annabi ne, kai Allah ya buka, yanzu ni in bi ka, akwai aiki. Wa wahabna lahu min rahmatina, Allah ya ce muka yi baiwa gare shi daga tausayin mu da rahaman mu, akhahu, muka sa dan uwansa Haruna, annabi Harun, nabiyan, ya zama annabi tare da shi. Kenan anan in kuka manta, gar ku manta, kullum muna faɗa muku hujjojin Allah biyu ba su aiki ɗaya lokaci ɗaya. Kaga nan Haruna, Allah bai ce waja'alna lahu akhahu Haruna rasulan nabiyya. Dan in haka ya faru, ƙarhi ya zama ɗaya, matsayi guda ne, waye jagora? Sai aka ba Haruna annabta. Wane ne hujja akan Haruna da sauran halittu? Annabi Musa. Na'am, Haruna hujja ne akan halittu, amma ba hujja bane akan Annabi Musa a lokacinsa. Annabi Musa ne jagoransa. Da shi an ba shi annabta ne tare da wa? Tare da Annabi Musa salamullahi alaihi. Ba a hujja bi a zamani ɗaya, ba a yi. Dole ɗaya ne mai magana, ɗaya ya shiru. Don haka Musa shine hujjan Allah akan dukkanin al'umma a lokacin, da kuma akan wa? Haruna alaihi salam. Shi Haruna na biya ne ga Musa. Ina fata an bayyana. Da haka da za a ba da littafi, su biya ka kira. Wa aka kira? Wa ya zo ma Haruna da sako daga Allah? Musa kenan, shi ne jagora. Kuna ganewa ko? Sai Allah ya ce wazkur fil kitabi Isma'ila, in ka ambata a cikin wannan littafi ya annabi rahama. Wazkur, ka ambata kai mai karatu ko mai sauraron karatu, fil kitabi, a cikin Alqur'ani, Isma'ila, kissa annabi Isma'il zabihullah, innahu kana sadiqal wa'di. Lalle annabi Ibrahim ya zama, annabi Isma'il ya zama mai gaskanta alƙawari. Daga abin da ya tsere a kansa shine yana cika alƙawari ne, shi baya saba alƙawari. Wa kana rasulan nabiyya. Kun gane? A ya kasance jekada annabi. Kun ga ai shi na gaya muku Haruna ba a kira sa rasulan nabiyya ba, shi an kira sa mun sa shi nabiyan, saboda mi? Akwai rasulan nabiyan a zamaninsa. Shi sai aka bar shi da annabta ba da manzanci ba. Aka aika Musa da manzanci, shi ma annabi ne, hujja Allah ƙarƙashin hujjan Allah. Ina ba za bayyance ne. Wa kana ya'muru ahlahu bi salati. Halin annabi Isma'il salamullahi alaihi, yana umurnin iyalansa, mutanensa da yin sallah, wa zakati ko yana umurnin su da bada zakka na dukiya. Wa kana inda rabbihi mardiya. Zabihullah Isma'il ya kasance gun mai renonsa yardadden bawa ne, Allah ya yarda da shi. Allah ya yarda da shi saboda da'ansa da biyayyansa ga babansa Annabi Ibrahim salamullahi alaihi. In ƙurewan da'a ga annabi Ismail salamullahi alaihi shine wanda mahaifinsa ya kwanta ya yi mafarkin ya yanka shi. Mafarkin annabawa wahayi ne. Ya kira sa ya ce masa, ɗana, na yi mafarkin na yanka ka. Ya ce masa, ya baba, ka aikata abin da aka umarce ka, za ka same ni mai haƙuri, mai miƙa wuya ga abin da Allah ya hukunta. Kaga duk wanda ke miƙa wuya a yanka shi, ai an kai ƙarshen da an kure manejin da an gane. To haka Allah subhanahu wataala ya halicci ya yi annabi Isma'il salamullahi alaihi, ya kira shi sadiqul wa'di, mai gaskanta alkawali. Allah ya ce je kada ne, annabi ne, ya kasance yana umarnin iyalansa da sallah da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiya. Bai gushe ba shi annabi Isma'il ya kasance kun Allahnsa mai renansa mardiya, yardadde ne, Allah ya yarda da shi. Ina ga kaman lokaci ya kawo jiki ko? Lokaci yayi. In akwai tambayoyi sai mu zo da su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wa ajil faraj. Na'am, na'am, ina ji.
Yana tambaya akan faɗan Allah wa summa atimmu siyama ila layli. Nayi karatu musamman akan ilmul khai'a, wanda jiya ma na ga Shehu Royal ya sake sakin sa tare da wata kwaskwarima da ya makaratu. Ya koma sakin karatu. In ka koma a cikin taskan karatuka na, akwai wani karatu da na yi na ilmul khai'a wanda ke magana akan faduwar rana, ya rana ke faɗuwa, take hudowa. Na fayyace yadda rana ke faɗuwa ya jama'a. Shi azumi ɗin nan, watan Ramadan, an yadda ne kawai a ci abinci da dare. Wannan yasa Allah ya ce kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai zare ya bayyana, zare fari ya bayyana daga zare baki na me? Na alfijiri. Summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Ce wanda aka yi zuwa dare ba ana nufin faduwar rana ba ne ya jama'a. Domin gaba ɗaya abin da ake buƙata daren ya shigo daga faduwar rana bai wuce minti 10 wani abu ba. Gaba ɗaya minti 10 wani abu ne. Kai da ka daina cin abinci, ka ɗau azuminka ya kankama tun ƙarfe 5 misali da minti 40 da wani abu ko da minti 30 da wani abu, an gane, har ƙarfe 6. To kaga yanzu mu ɗaur misali 7, mu goge 7, 12 rana awa nawa gare ka? Ko ba ku gane ba? Ko da 12 daga ƙarfe 7, daga ƙarfe 6 zuwa 12 rana awa nawa gare ka? Kana da awa 6. To daga 12 rana zuwa ƙarfe 7 na yamma awa nawa gare ka? A'a, nan ga 7 ga 6, 14 ko? To duk abin da ake neman ƙari minti 15 ne. Shi ne zai zama rigima. Mutane suna wani izgili, a ce ka jinkirta suhur, ka gaggauta shan ruwa. Ko daga kun yadda mun yadda, at-ta'ani min Allah wal ajr min ash-shaytan. Yin abu a cikin tsanaki daga Allah yake, gaggawa aikin waye? Ina kai na gaggawa ga addini. Duk abin da gaggawa sai an samu kuskure a cikin shi. Wai ka gaggauta shan ruwa ka shedan ya riya, shedan yana azumi ne, yana azumin Ramadan ne. Malam, kage yadda ake azumi ganganci bakin tasha, rana kirkiri yana shan ruwa. Haba jama'a, minti sha wani abu malam, kamar tilasta ka aka yi, ka ga mutum ya riƙe kofi yana kallon rana. To a ɗabi'ar rana, duk abin da zan gaya muku a yanzu na ƙare da wannan karatu, ku neme shi, wanda na yi magana akan ilmul khai'a, ya faɗuwar rana yake. Sadda kake bisa doron ƙasa, in rana ya faɗi akwai wani ja da ake gani a gabas, wanda wannan ja in bai ɓace ba kai sallan magariba ka ƙare bai ɓace, babu ta, babu ta, dan rana bata faɗi ba. Kai na ka bar ganinta dan kana ƙasa. Inda za ka hau wani burj za ka hango ta. Sadda mutanen mu ke shan ruwa, a ranar tana nan, kana ƙarƙashin katangu ne da ginunuka da ita da bishiyoyi, baka ganin ta. Wanda ya hau hasumiya wani bene hawa biyu uku zai hango ta, tana nan. Ba ta minti 15 kawai an ƙare. Nan na faɗi giman take minti 15, amma ba sa iyawa. Suna halamniya malam, ka yi wajen awa 10 wani abu da azumi, minti sha wani abu ya gagara. Wai da shirya ya riga ka ina shirya da azumin Ramadan kuma. Saboda haka azumi ana fara shi ne daga ƙarshen dare, a ƙare shi ne cikin dare. Da haka ba a watan Ramadan in ba uzuri ba halas ba ne ka ci abinci sai da dare. Da haka lokacin faɗuwar rana ba shi ne lokacin shan ruwa ba, a'a, shigowan dare shi ne lokacin shan ruwa. Kuma duk abin da zan gaya muku a yanzu, kamar na faɗa muku, ba abin da zan faɗi saman wannan karatun da na yi. Da yawan su ya sa wa'in sun dawo cikin hayyacinsu, har waɗanda suke mai salafawa ne, domin inda muka yi karatun, na yi karatu ne a tsakiyar salafawa akan wannan dalilin.
Wanda kuma ya gagari a mai raddi, ya gagari kuma a ce ba haka bane, dai ilimi ne na hai'a wanda yake tabbatacce. Na haska, na gwada taswiran rana, na gwada taswiran wata. Duk wanda ba ya gani bane ba ka iya gane abubuwan. In duk da zan faɗa maka, sai ka duba komi a ne aza alamu, ga taswiran rana, ga wadda take, ga wata, ga ƙasa, duniyar mu wadda take. Haka muka zo da karatu. Jiya jiya Sheikh Royal ya sake dora shi. Eh, yawa, kuma a peji na yanzu in kun hau na Facebook za ku gan shi, Rafida TV Hausa, za ka gan shi insha Allah. To sai me?
To wanda ya yi sallar magariba bai sha ruwa ba. To akwai azumin nashi?
A'a, to wanda ya yi la'asar da me da suna da azhar shi ko da azumi shi, ko akwai azhar ɗin shi da la'asar, ko kuma akwai azumi shi, ko ba ka zamu yi mun mai tambaya. Akwai riwayar da ya zo a cikin Muwatta Malik, wadda kaga littafin ahli sunna ne, suka ce da yake cewa da Usman ne da ko Abubakar da Umar ne ba sa shan ruwa sai sun yi sallan magariba, sai suke jiran shigowar dare.
Eh, na gan shi.
Yana na rubuta a cikin Muwatta Malik. Saboda haka dama kamin ka gama sallah lokaci ya nuna. Minti nawa ake bukata? Na ga mu minti 10 wani abu ne. To saboda haka kawai al'amari ne shi addini, ka san duk inda in ana addini to shedan nan yake. Shedan ya zaka ya bata wa mutane da yawa azuman su da komi na ibadan mu bai ƙyale mu. To wannan haka shine sai ga wani ya ga abin ya mai nauyi, ya girma, kuma yana bin al'ada. Daga in ilimi ya zo to ka karɓi ilimi. Addini ba ra'ayi bane, addini ba ra'ayi bane. Amma wannan gangancin da ake ma azumi akwai wauta ma a ciki. Ba yadda za a yi in yi azumi awa 10 wani abu, minti 10 wani abu ya gagare ni, ba zai yi ba, gairu maqul, ba zai yi ba. To sai me? Kaje tambayan.
Ko ka ce idan mutum ya yi sallar magariba, wannan shafaƙa nan
Ba nan yake ba, gabas yake.
Gabas yake.
Eh.
Bai ɓace ba.
Bai bace ba, ba tai ba. Amma in ka fara sallan magriba kamin ka sallame ya bace, sallan yayi. Misali, domin ita sallah an yadda in ka fara ta wajen lokaci ka kare ta cikin lokaci, sallan ta yi. Kamar yadda in ka fara sallah ƙarshen lokaci ka ƙare ta bayan lokacin ta ya wuce, ita ma ba ramko bace. Kuna ganewa? Misali, ka fara sallar la'asar saura minti 3 rana ta faɗi, ko da ka sallame sallah tuni ranan ta faɗi, to wannan sallan ba ƙada'i ba ce, cikin lokaci ka yi ta, dan ka fara ta farkon lokaci ne. Kuna ganewa? Haka idan ka fara sallah kafin zawali, sai ka fara sallah sai ta shigo zawali baka sallame ba, ka gane? To sallan yayi. To haka ake nufi. Akwai wannan jan zaka iske duk masu sallan nan ta bakin tasha yana nan wurin suka kare sallar su sallame. Ita kuma sallah gwanda kai sallah bayan lokaci da kai ta kafin lokaci, dan ta kafin lokaci ba ta cikin lissafi. Kamar yanzu ne mu shirya mu yi asuba, sai kowa ya wace mun yi asuba, gwanda rana ta hito ka yi ta, dan lokacinta ya zo ya wuce, ta shiga lissafi. Ita ko wagga da ka yi fa wa kan ma ba ta kan lokaci. Ƙwarya ce ka ji ce ka zuba ruwa sun shiga, ba su shiga. To sai bi kun ƙarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin tahirin.